أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ga watan 7 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 17 ga watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ka ba mu dace, Allah ka yi mana muwafaƙa a nan duniya da lahira. Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka, filin da muke karanto ibadodi a cikin littafinmu Alƙur'ani kamar yadda Allah ya kawo mana. Yau muna cikin faslus sadis allati yatakallamu ala awqatis salati, wato muna cikin fasali na shida yau, wato wanda zai mana maganar iqama, kai ba lokacin sallah ba, maganan iqama. Dama muna cikin masallaci, mun riga mun duba alƙibla kamar yadda Allah ya umurce mu. Yanzu sai maganan iqama. Iqaman nan ana yin ta tsaye kamar yadda tsayuwa za ta biyo insha Allahu rabbi. Don haka wannan shine maganan iqama, fasali na shida kenan. Wa fi suratul A'la, a cikin suratul A'la sabbi kenan, aya ta 14, aya ta 15, aya ta 16, aya ta 17, aya ta 18, aya ta 19. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: qad aflaha man tazakka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى.
Yace gaban.
وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Na'am.
والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى.
Na'am.
صحف إبراهيم وموسى.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana ya ce, qad aflaha man tazakka. Qad haqiqa, harfu taqiqin kenan. Aflaha ya samu aljanna, aflaha ya ci nasara, aflaha ya samu kyakkyawan sakamako ranar kiyama. Wane ne? Allah ya ce man tazakka, duk wanda ya tsarkake kansa, ya bi abin da Allah ya umurce shi a cikin wannan littafi Alqur'ani. Dadin dadawa, wa zakara asma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, ya ce Allahu akbar, fa salla, yayi sallah. Wato ba a yin tsaye da sallah sai an ce Allahu akbar, sawa'un wanda maluma suke kiran takabbaran harama ne ko kuwa iqama gaba ɗaya. Wannan zaka kira Allah kafin ka tsaye da sallan nan ta tsaya. Wa zakara asma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, ya ce Allahu akbar, fa salla, yayi sallah. A wata ayar kuma cikin Muzammili, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma: wa dhukurisma rabbika wa tabbat.
وذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ya Rasulullahi, maganan sallah ne a can din, ya ce wa dhukurisma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, ka ce Allahu akbar. Bayan ka ce Allahu akbar wajen tsaye da sallan nan, to fa daga nan wa tabattal ilaihi, ka yanke komi na al'amarin duniya, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin ambaton Ubangijinka da ka ce lalle dukkan halittu Allahu akbar, Allah shi ne mafi girma gaba ɗaya. To yanzu ba kowa a gabanka sai Allah ɗin nan wanda za ka yi sallah domin sa, ‘yan uwa musulmi. Don haka sai ka yi wannan tsawuwa kuma ka ambaci Allah, ka ce Allahu akbar. Don haka Allah ya wasa ya ce wa zakara rasma rabbihi, ya ambaci sunan Ubangijinsa, fa salla, kuma yayi sallah. Amma duk da haka Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, mutanenka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suna zaɓar rayuwar duniya ne, ba mai tsaya kwakwafe addinin sai bi addinin sa yanda Allah ya faɗa masa. Wal akhiratu khairun wa abqa, alhali lahira ita tafi wanzuwa, ita tafi samun daraja, ita tafi wanzuwa, domin duniya mai karewa ce. Wannan aiki da mutanenka Suke wasa da shi, suka zaɓi rayuwar duniya, suka yi ko oho da addininsu, suka yi ko oho da wannan sallah. Allah ya ce, "Inna hadha la fi suhufil ula." Wannan sallah, ka ambaci sunan Allah kai sallah, akwai shi a cikin littattafan mutanen farko, suhufi Ibrahima, kaman takaddun Annabi Ibrahim, littafin da Allah ba Annabi Ibrahim, wa Musa, da littafin Annabi Musa. Dungurun ma shi Annabi Ibrahim alaihi salamu shine ya gina fandishon ɗakin Kaba, ya kuma kai zuriyansa, ya ce liqimus salata. Don haka Qur'ani ya tabbatar mana Annabi Ibrahim alaihi salamu ya tsaye da wannan sallah. Haka nan wa Musa, Annabi Musa ma ya tsaye da wannan sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wanda Allah ke cewa waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Yan uwa musulmi, wannan shine abin da Allah ya yi umurni: wa zikru isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila wa zakara isma rabbihi fa salla. Don haka wannan umurni da Allah ya bayar, to menene iqama? Iqaman nan kakan ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Wato Allahu akbar, Allahu akbar, dukkan halittan duniya Allah shine mafi girma. Dukkan halittan duniya Allah shine mafi girma, kuma baka faɗi haka ba sai da ka tsaya a gabansa don za ka yi sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illallah, a gaban Allah nan kake cewa ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, ina shaidawa gaban Allah wanda zan yi sallah domin sa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rasulullahi, manzon Allah ne. To wannan ko ka shaida ko kar ka shaida, shi Allah ya riga ya ce shahidallahu annahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Dukkan su sun shaida mi?
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Malam, ka shiga daga cikin masu shaida wannan abu, ka zama musulmin kirki. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, Allah ilaha illallah, Allah ilaha illa huwa, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kan ya shaida haka. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka. Wa ulul ilmi, haka nan ma'abuta ilmi wanda Allah ya ba su sani na littafinsa Alqur'ani, su ma sun shaida haka. Qa'iman bil qisti, sun tabbatar dukkan sun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Allah yana tsaye bisa adalci. Duk abin da ya faɗa mana bai fi ƙarfi mu ba, duk abin da ya umurce mu bai fi ƙarfi mu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan su waɗannan Allah ce sun shaida la ilaha illa huwal azizul hakim. Sun shaida sama da ƙasa babu abun bauta da gaskiya sai Allah al-azizu mabuwayi, al-hakimu gwani ga tsara dokokinsa. To wannan idan kayi wannan iqama, abin da kake faɗa kenan. Don haka ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, kuma ina shaidawa ya Allah, Annabi Muhammadu rasulullahi, manzon Allah ne. Ba kai ka faɗa masa haka ba, a'a, Allah ne ya ce Muhammadur rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. To tunda ku Allah ya ce masa Muhammadur Rasulullahi, wurare da dama inda Allah ya kira shi Rasulullahi, don haka ka zo kana tabbatar da wannan, don haka shine zamowanka musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kana shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To masu zarɓaɓɓiya suke cewa in ka faɗi haka wai kayi shirka. To shi nake tambaya, ina ne shirkan take ne? Ina ne shirkan take? Domin duk abin da wa kullum man la yashhadu bi zalika fa huwa kafirun. Wanda duk bai shaida haka ba, ai kafiri ne. Wanda bai shaida Allah shine abun bauta ba, wanda bai shaida Annabi Muhammadu shine dan aikan Allah ba, to wannan kafiri ne, Kirista ne, ba musulmi ba ne, dan uwa musulmi. Don haka kada a rudar da ku, abin da kuke faɗan nan shine abin da kuke faɗa a cikin sallar ku. Ku iya sake inganta imanin ku, ku tabbatar da imanin ku akan wannan abin da Allah da kansa ya tabbatar da shi, ɗan uwa musulmi. Domin na ji wani Kirista yana cewa wai ya to kaifa yaqulu nabiyuna ni fil iqamati, to yaya manzon Allah shi yake faɗa yana cewa wai ya faɗa wa wasu musulmi Idan ku kuna ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, to shi kuma annabin naku in ya zo yaya zai ce? Shi kuma zai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi ne, ko yaya zai ce? Zai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, domin shi annabi Muhammadu bai zama manzo ba sai da ya imani da abin da aka saukar masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da ya imani da abin da aka saukar masa cikin suratu Ali Imrana, inda kamar yadda mumune su ma suka yi imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaqulu rasulu kama yaqulu mu'minuna. Annabi Muhammadu shi ma da kansa zai faɗi irin abin da mumune suka faɗa, don ɗaya ne daga cikin masu imani, kuma shine shugaban masu imani na musulmi. Li'annahu huwa awwalu man amana bi nubuwwatihi, domin kafin kowa ya imani da annabtan annabi Muhammadu, shi annabi Muhammadu ya fara imani da annabtarsa. Don haka shi ma yana daga cikin wanda ake buƙata ya yi imani, ya amince da manzoncinsa shi kansa, wa risalatihi, da aikansa Allah ya masa, kama qala ta'ala fi suratul Baqara aya 285, inda qaulihi ta'ala ya ce amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullun amana.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Ya ishe ni nan ma, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce amanar rasulu, wanda bai sani ba ya sani, wanda bai taɓa ji ba ya ji. Amanar rasulu, annabi Muhammadu manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama, amana yayi imani, ya aminta, yayi imani bima unzila ilaihi, da abun nan da aka saukar masa, min rabbihi, daga ubangijinsa, shine alqur'ani. Wa min dhimni ma unzila ilaihi Muhammadur Rasulullahi. Yana daga cikin abun da Allah ya saukar masa akwai aya Muhammadur Rasulullahi. To tunda yayi imani bima unzila ilaihi, manzon Allah yayi imani Muhammadur Rasulullahi. Don haka idan ya zo abin da yake faɗa kenan tunda yake yin sallah, ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Wannan annabi ya riga kowa da imani da wannan. Wai kana mamaki ba zai faɗi haka ba, ba shi ya kira kansa Muhammadur Rasulullahi ba, Allah ne ya kira shi Muhammadur Rasulullahi. Ana neman yayi imani kuma yayi imani. Amana rasul bima unzila ilayhi, wa min dimni ma unzila ilayhi Muhammadur Rasulullah, wa min dimni ma unzila ilayhi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, wa min dimni ma unzila ilayhi wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalal min qablihi ar-rusul. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya saukar masa a cikin Alqur'ani, to ya yi imani da shi. Don haka kenan ashe manzon Allah ya zaka zo kana tuhumar manzon Allah, to ya zai ce? Zai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, shine cikan imaninsa shi ma sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ashe kenan annabi Muhammad ya riga kowa imani da annabtarsa da an aikansa da Allah ya masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tukunna wal mu'minuna amana ar-rasulu, amana fi'lu madin mabniun ala al-fath, ar-rasulu fa'ilun marfu'un bi dhammati, bima unzila ilayhi, duka wannan gaba ɗaya mai irin maf'uli ne min rabbi daga sai Allah ka ce wal mu'minuna, wawu wal adabi, ai aljumlatu wa al kalimatu al mu'minuna ai ma'tufatun ala rasul, wato manzon Allah yayi imani, mu'minai ma sannan suka yi imani. Don haka manzon Allah yayi imani da abin da aka, sannan mu'minai su ma sun yi imani da abin da aka saukar. Daga cikin abin da aka saukar akwai ayoyi da suka tabbatar Muhammadu Rasulullahi, gashi nan na karanta su, sauƙaƙu ne daga Allah. Kullum da annabi Muhammadu da muminai amana billahi, kowannen su yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, ya yarda da mala'ikun Allah, wa kutubihi, ya yarda da littafan da duk Allah ya saukar da su, wa rusulihi, dukkan su sun yarda da manzannin Allah. Manzon Allah ya yarda da manzannin Allah, ya yarda da kansa da kansa a matsayin manzo, don huwa min dunni rusulillahi, yana daga cikin manzannin Allah sallallahu alaihi wasallam na ma ƙarshe mai daraja wanda Allah ya daraja shi. Don haka manzon Allah shi ma abin da mu'mine suke faɗa haka yake faɗa a wajen sallansa, a wajen ibadansa. Don haka yakan sukan kawo su kafa wai wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wai Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wato Allah ya ce masallatai dukkan nasa ne, dukkan masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada. Wato kar ku bauta wa wani, kar ku kira wani tare da Allah.
Wai suka ce in ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, wato kayi shirka. A'a, ba kamar yanda waɗannan ɗigdiggu ko kiristan nan da na ji audiyon sa yake faɗa ba. A'a, ina, ai ba haka ba ne. Alam ta'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi sammahu Muhammadar Rasulullahi? Ku ba ku san Allah ne ya ambace shi Muhammadur Rasulullahi ba? Wa man lam yashhad bi zalika fa huwa kafir. Duk wanda bai shaida haka ba to kafiri ne. Ba wai kamar yadda ai ma'ana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi ba shine ya nuna ka bauta wa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Qulta ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, ina shaidawa Annabi Muhammadu Rasulullahi manzon Allah ne. Idan baka shaida ba, baka yadda baka yi kafiri ne, kai kirista ne. Walam taqul ashhadu an la ilaha illa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ba, baka ce ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya illa Muhammadun, sai Muhammadu. Wanda ya faɗi wannan kan to shine kafiri, shine ya bauta ma wani Allah. Don haka ɗan uwa musulmi, ashe kenan kada a zo a rikitar da ku abin da musulmi ake so ya faɗa. Wannan kalimatu shahada da ake faɗanta ba mu muka fara ta ba, duk annabawa abin da suka zo da shi kenan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah tun zamanin annabawan farko, la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'ila, tun zamanin bani Isra'ila wannan kalmar shahada. Don haka duk musulmi idan zai yi sallah to ya tabbata yayi wannan, yana daga cikin kiran sallansa, yana daga cikin tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai mu shiga cikin fasalus sabi, fasali na bakwai, wato fil azani, wanda zai magana akan kiran sallah a lokacin da sallah suka shiga. Wa fi suratul jumu'ati, cikin suratul jumu'ati aya ta 9 aya ta 10, inda qaulihi ta'ala, Allah yana ce ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة.
Na'am.
إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Yace
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Suratul Jumu'ati kenan, kamar yadda Abdullah Sallami da ya karanta mana wannan aya tana ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Masu imani ake kira, in baka daga cikin masu imani ka koma gefe. Idza nudiya lis-salati, mamniyun malil majhuli aka kawo shi, nudiya fi'lu madin mamniyun lil majhuli mughayyiru sigati. Allah ya ce idza nudiya, idan aka yi kira, lissalati don zuwa, aili iqamat, lamun farkon nan aili iqamatis salati, zuwa a tsaye aje a tsaye da sallah, min yawmil jumu'ati, ranan juma'a. Allah ya ce fas'au, to maza ku tashi ku tafi, ila zikrillahi, ai ila iqamati salati, shine zikrillahi ɗin nan, haka ayan ta fassara mana har ƙarshen ta za ta faɗa mana, zuwa ga wannan sallah da aka kira ku. To yanzu kai gidajen ku aka bi ku da guda guda, nudiya dai aka ce, gidajen ku aka kira, aka kwankwasa maka ƙofa, aka ce ka zo ka je ka yi sallah, hankali ba zai ɗauka ba. Ashe wani abu ne wanda in an faɗe shi da Allah ya ce wazarul bai, a ku bar saye da sayarwa ku tafi wajen sallah. Musulmi duk inda yake da yaji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, idan shi ya ayyuhal ladina amanu ne kamar yadda ayan nan ta faɗa, za ku ga ya rufe shagonsa, za ku ga ya rufe kayansa, za ku ga ya tattara abubuwansa, za ku ga ya bar aikinsa, za ku ga ya rufe ofis, za ku ga ya bar komi kamar yadda Allah umarce shi. Wannan kiran ya ji malam, sai kaga mutane nan da nan malam sun taru a masallaci. An kira su, an kira su malam. Wadaru bai, ya ce zalikum khairul lakum, idan kun ji kiran sallan nan ku tafi ku je ku yi sallan nan, shi yafi muku alkhairi akan kasuwanci da za ku zauna ko aikin ofis ko ta shagalar ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kuna sani. Yace fa idza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Na'am.
وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan kun gama sallanku, kun ji zikirillahi ya fito yanzu, dama sallah aka fassara ta.
Fa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah, to fantashiru fil ardi, ku tashi kowa ya koma daga inda kuka ji kiran sallan nan kuka taso, to kowa ya koma fil ardi, bayan ƙasa, wabtagu, ku je ku nemi min fadlillahi, falalan Allah, wato ku nemi falalan Allah, ku je ku yi ta kasuwancin ku, mai aikin ofis ya koma, duk abin da aka ce ku bar shi don jin kiran sallan nan, ku tafo sallan nan, to yanzu ku koma, inji Allah subhanahu wataala. To musulmi, ya kake so Allah ya maka? In dai abin da za a maka adalci, ai an maka yanzu. Da ka ji kiran sallah, Allah ya ce ka bar abin da kake yi ka taho. To gidanka aka bi ka, aka kwankwasa ma ƙofa da asuba, ko aka kwankwasa ma ƙofa da azhar, ko da la'asar, ko da magariba, ko da isha'i, ko rumfarka aka bi ka da ɗaya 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 aka je aka kira ku ne? A'a, musulmi tun asali ga abin da ake musu, da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, malam, sai wanda ma bai sani ba zai ce lokaci yayi, lokacin sallah yayi. Wane baka ji an kira sallah ba ne? Musulmi nake faɗa, mumini wanda ya ansa ya ayyuhal ladina amanu a wannan aya, malam. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, ku je ku nemi falalan Allah, wa dhkurullaha kasiran, ku ta ambaton Allah da yawa. Wajen ba yanzu ka gama sallah kuma ka tafi kuma ka zaka je ka ci zali, zaka je ka saba Allah, zaka je ka yi wasu abubuwa. A'a, idan koda kun gama sallan ku, ku ta tuna Allah da yawa, kasiran da yawa, la'allakum tuflihuna. Allah ya ce la'alla ɗin nan tabbas ne a cikin Qur'ani, babu shakka in kun tsare wannan aiki kuka je wajen Allah da shi, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku samu babban rabo, inji Allah subhanahu wataala. Wa hunaka shay'un muhimmun, akwai wani abu muhimmin al'amari da nake so in tunatar da musulmi. Kullu muslimin, dukkan musulmi, fi alamil islami, a cikin duniyar musuluncin nan, alima, ba shakka ya sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla fi baitillahi haram. Duk musulmin duniya ya yarda annabi ya yi sallah a cikin Kaaba, shine Baitullahi haram. Ya yi wani sallah kuma a masjidul Madinati, masallacin nan na Madina, munzu zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama. A ciki zaka samu gidansa, a ciki zaka samu kabarinka, sai kabarinsa, sai dai in baka zuwa, malam. Wannan abun ya fi ƙarfin hadisi. A nan man masallatai biyun nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa musulunci da aka aiko shi, a nan yayi sallah, a nan ya ba da duk abin da ake so, in ji Allah subhanahu wata'ala. Ashe kuwa tun da ka san manzon Allah, to yanzu daga yin sallan manzon Allah zuwa yau shekara nawa musulmi suka yanki ba su dawo ba sai daga baya? Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa kafansa a cikin masallacin Kaaba, ya kafa kafansa a cikin masallacin Madina, yayi sallolin nan ana bin sa sahabbai alaihi salatu wassalamu, domin dama Allah ya ce fa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata, idan kai kana cikin su annabi kai ne limamin su, kai sallah su bi ka. To don haka kenan tunda annabi yayi sallah a wannan masallatai guda biyu, kuna tsammani musulmin duniya ran da manzon Allah ya rasu, idan da bayan sallan asuba ya rasu, kuna ga an ɗage sallan azhar, a ce an ɗage ta ai hutu irin na gwamnati in ta yi asara ka ce ta ba da hutun kwana 3 don jimami? Kuna ga an ɗage sallan azhar a ran nan? Idan da azhar ya rasu, kuna tsammani da nan an ɗage sallan la'asar don mutuwan annabi? Idan da la'asar ya rasu, kuna ga nan an ɗage sallan magariba don mutuwan annabi sallallahu alaihi wasallama? Idan da magariba ya mutu, kuna ga nan an ɗage sallan isha'i, an ce manzon Allah ya mutu, an ba da hutun sallah? Za ku tunanin haka masu hankali? To tun da ya tsayan nan har zuwa ranar mu da muke maganar nan, kafa bata taɓa yankewa a masallatai guda biyun nan ba, sallallahu alaihi wa sallama. Wannan abun ya fi ƙarfin hadisi, ba maganan hadisi ake ba, lokacin ba su, ba iyayensu, ba kakanninsu, babu su. Wannan aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya yi shi a cikin littafinsa Alqur'ani. Don haka kafa bata taɓa yankewa ba har zuwa sadda muke maganan nan. Ballantana a ce a ai sai da aka shekara 100, daga cikin shekara 1441 da ake lissafawa, ba a taɓa shekara 100 a ce ba musulmi sun yanke sai bayan shekara 100 suka dawo ba. Tun da manzon Allah ya rasu, maganan nan tana nan tana tafiya. Wannan abun ku lura ya fi ƙarfin hadisi, ba maganan hadisi ba ne, maganan aiki ne na aikin annabawa, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Annabawan da suka wuce maka ba annabi haka suka yi, dan uwa musulmi. To don haka ashe kenan musulmi za a kira masa sallah ya bar harkan da yake ya tafi wajen sallah.
Musulmi idan ya tsaya gaban Allah zai girmama Allah, ya tabbatar da shaidan manzoncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imaninsa ya tabbata, sannan kuma ya shiga karatu kamar yadda za mu zo mu shiga, domin in an shiga akwai tsayuwa, akwai ruku'u, duk za mu shigo ciki insha Allahu rabbi. Don haka yana nan tafi insha Allahu. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, addinin mu yafi ƙarfin hadisi. Don kafin mai hadisi a haifi babansa, a haifi kakansa, addinin mu ya riga ya cika, addinin mu an riga an gabatar da shi. Don haka yanzu sai a duba Alƙur'ani a ga menene Allah ya ce, mi Allah ya kawo mana, yaya aka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul Ma'idati aya ta 57, aya ta 58, inda qaulihi ta'ala, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu alladhina
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينهم هزوا ولعبا.
Yace mana.
لا تتخذوا الذين اتخذوا دينهم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Yace a gaban.
من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء.
Yace.
واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Malam, kun ji a wannan abubuwa gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu ake kira. Idan kai ba amanu ba ne, koma gefe. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul ladina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Ga doka, ga hani daga Allah. In dai kun yarda kun yi imani, kada ku riƙi alladhina takhadhu dinakum, wanda suka riƙi addininku, huzuwan, da izgilanci, wa la'iba, da wasa da wargi, suna muzanta addininku, min alladhina utul kitaba min qablikum. Wa'anda nake faɗa fa min ɗin bayani kenan. Allah ya ce wa'anda aka ba su littafi min qablikum, kafin ku ku zo a baku Alqur'ani, wal kuffara, da kafirai, kar ku riƙe su auliya, masoya. Su je suna ɓata. Yanzu in ba dai ma shiriri ta ba dai, Kirista yake sa baki a cikin Alƙur'anin mu. Da Allah ka duba gani, ku ko musulmi har ku mara musu baya. Ai babu kaza a Alƙur'ani mu, babu kaza. To shikenan, sai ku je ku haɗe da Kirista ɗin. Idan wannan tsari gaba ɗaya babu shi Alƙur'ani, sai ku je ku haɗe da Kiristoci, shikenan kun zama ɗaya. Addinin nan da ka gani, kakanka yayi, babanka yayi, mahaifiyarka ta yi, wannan addini shine addini. Ku ji da kyau, ku ji da kyau, shine addini, ya fi ƙarfin hadisi wannan. Tun zamanin manzon Allah har zuwa yau wannan abun ya fi ƙarfin a hadisi, ba maganan hadisi ba ne, maganan aiki ne gashi nan kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka har ma kaka ji wai in kana sallan azhar huɗu, la'asar huɗu, kana magariba uku, kana isha'i huɗu, kana asubahi biyu, wai kaji wai wajadna aba'ana kake. Yo, ai wanda kaga baya wajadna aba'ana, ai ubansa ba maguje ne. Ya za ka bi maguzanci? Wannan ko ba maguzanci ba ne. Wajadna aba'ana wallazina amanu wa amilus wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Duk wanda suka yi imani, suka yi aiki mai kyau, sannan ƴaƴansu, zuriyansu suka zo suka bi su akan wannan imani, Allah ya ce in an je kiyama zan haɗa su guɗiya gaba ɗaya. Ka ji abin da ake so a bi, ka bi iyaye akan wannan. Amma wanda duk kaji yana ce baya so wajadna aba'ana ba a bi, to ai maguzanci ne da kafirci, shine ba a bi ya kai. To, shine wannan abin da ake nufi kenan. Don haka ƴan uwa musulmi, ashe kenan, don haka kar a gurɓata mana addinin mu, ƴan uwa musulmi. Don haka mu yi ƙoƙari mu bi addinin mu sau da ƙafa kamar yadda ya zo mana muka same shi. Kada mu kuskura mu je mu bi Kiristoci da kuma waɗanda suke marawa Kiristoci wato baya. Allah ya ce, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, idan kun kasance ku mu'minai ne. A gaban ayan nan sai ya ce, wa idza nadaitum.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا.
Yace
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wa idza nadaitum, idan kuka yi kiran sallah, idan wa idza nadaitum ila salati, ku kula, su ne irin waɗannan, idan kuka yi kira zuwa ga aje ai sallah, aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai sun ji, ittakhazuha huzwan wa la'iba, sai su riƙe ta da izgilanci da wargi da ɓatawa. Kafiri sai ka ji ya ce fa shi kira sallan nan ya dame shi.
Da Allah ka ji. Kafirai fa haka suke faɗa, su kiran sallan nan ya dame su, an ɓata musu lokaci, an yi kaza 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 kaza. To kai ma haka kake so ka zama irin su? Allah ya maka gonin kar ka yadda ka bi su, waɗanda duk suka riki addinin ku da irin wannan. To ka duba ka gani, idza nadaitum ila salati takhuzuha huzwan wala iba, sai su riƙe ta da wargi, sai su riƙe ta da izgilanci, inji Allah subhanahu. Allah ya ce zalika abun da yasa bi annahum, domin su qaumun mutane ne la ya'qiluna, ba su da hankali, babu ran da za su yi hankali, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce gaban Allah ya ce qaumun la ya'qiluna. To wa illam nadhkurillaha fil adhani wal iqamati wa man nadhkuruhu idzan. To koko kuna gani ku idan ba mu kira Allah ba wajen kiran sallah, ba mu kira wato, to wa za mu kira kenan? Ga shawaran ku kuke gani? Ko kuwa za mu au nabaribu tibba wal musiq, ko kuma dai ganga za mu kada dundufa, irin gangan ko kuwa katuwan nan mu ta kada ta dum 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 dum, wato in musulmi ya ji kawai ya bar, ko ya san lokacin sallah yayi. Ko kuma goge za mu kada musiq, goge za mu kada mai ƙara irin gogen nan, idan musulmi ya ji kukan goge ya tafi masallaci. Kai ka san ba haka ba ne. Duk wanda ya ji an yi kiɗa, to dandalin kiɗa zai tafi. Ka lura da kyau, da an yi kiɗa gong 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 gong, za ga wani yana sauri shi wajen kiɗan nan zai tafi. Da an kaɗa goge ya yi ƙara, za ga wani wajen gogen nan yana sauri zai tafi. Kafin a jima sun taru. To ka je wani gefen kuma da kaji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, malam wasu kuma da sun ji wannan tafi masallaci ka jira, ka je da wuri ka ga inda suke zuwa, su kuma an kira su. To ko goge kuke so haka, ko kuma asawamiu mu buga ƙararrawa ne irin na coci. Su coci suna buga ƙararrawa ne gararam gararam, sai ga ana zuwa. Ka je coci ka gani yadda za a taru. Yo koko irin na Yahudawa za mu yi, mu samu taya mu banka mata wuta, hayakinta yayi sama can, irin na Yahudawa da suke yi. Da an shine za ka suna kunna kendir, da wuta ake hurawa, in ta yi sama ta kama sai a ce gashi lokacin ibada yayi. To ko haka kuke so mu yi idan ba Allah za mu kira ba? To don haka wannan abun duk kowa, wannan wurare da na faɗa maka, idan ganga aka kaɗa, idan goge aka kaɗa, idan kai mai zuwa kiɗan ne je ka da wuri, kafin ka jima za ga an cika gun. Idan coci ne aka kaɗa ƙararrawar gagararan gagaran, to ka sauri ka je, kafin a jima za ka ga sun cika cocin su. Idan na Yahudawa ne aka busa ko ƙafo ko kuma wannan hayaki, to kai sauri za ga suna zuwa. To idan kuma kai musulmi ne mumini, da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka riga kowa zuwa, ka zauna minti 5 zuwa 10 ka gani, ka ga yadda mumine bayin Allah suke zuwa. Wannan abun shine zaka ce mana babu shi? Yaushe ka zo zaka ce mana babu wannan abu? Ƴan uwa musulmi, don haka addinin mu yana kan daidai, duka Qur'ani ya zo mana da shi. Don haka wadhkur rabbika wa tabattal ilayhi tabtila wa zakara isma rabbih fa salla wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Don haka ibadan mu tana kan daidai, ɗan uwa musulmi, kada wani kirista ko mai mara wa kirista baya ya zo ya rusa mana addinin mu. Ba zai rusu ba, ɗan uwa musulmi. Allah ya yi alkawari yanda zai tsare Qur'ani, haka addini nan, haka sallan nan ita ma tsareriya ce, ba za ta tafi wa ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, don haka ashe, don haka ibada mu kar addu'a bin nan ma, idan duk wannan abubuwa, in ji Allah subhanahu wata'ala, idan aka kira, to za ka ga kowane mai ibada yana tafiya wajen ibadansa, ƴan uwa musulmi. Don haka idan an zo a kira sallah, duk wanda ya ji kiran sallan nan ma zai tafi masallaci, in ji Allah. Idan an zo kuma a tabbatar da girman Allah, tabbatar da Annabi Muhammadu manzon Allah ne, a tsaye da sallah. Wa qabla an nadkhula fi fasali salati, wala budda an nurattiba awqati salati fil Qur'ani. Ba kafin mu shiga sallah din da yanda za a yi ta, to za mu jera lokatan sallan da muke yin sallah a ciki, hatta nu mayyiza fi ayi waqtin nu'addiha kama hiya, har mu tantance a wani lokata ne ya kamata mu ba da ita kamar yadda ta zo. Wa ha fasalu saminu, yanzu mun sa wannan lokata din a cikin abin fasali na 8 na maganan lokatan sallah, wanda zai bayyana mana lokatan sallah a cikin Qur'ani.
Ayatul ula allati tatakallamu ala awqatis salati bi mujmaliha fi suratul Isra'i, aya ta farko wanda ta zo ta tattari sallan gaba ɗaya, lokacin sallan abu ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala, tana a cikin suratul Isra'i inda qaulihi ta'ala aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Yace
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah kai musulmi mumini, ka tsaye da sallah annabi Muhammadu, ka tsaye da sallah musulmi mumini duk inda kake, liduluki shamsi, daga karkatar rana. Mun shiga lokacin sallah kenan. Daga karkatar rana, idan mutum ba makafo ba ya san abin da yake ciki, ya san karkatar rana idan ta take tsakiya 12 daidai tsakiyar kokuwa sama, to da ta karkata shine duluki shamsi, rana ta karkata. Wannan lokaci idan rana ta karkata to ka tsaye da sallah. Haka nan ila ga sakin laili, idan dare ya shigo ka tsaye da sallah. Karkatar ranar nan akwai azhar, akwai la'asar, sannan dare innan akwai magariba, akwai isha'i. Wannan bi mujmali awqatis salati, wannan an tattara lokacin sallan abu ɗaya, wato inji Allah subhanahu wata'ala. Wa qur'anal fajri, sannan in alfijir ya keto shine sallan asubahi. Inna qur'anal fajri, lalle ketuwan alfijir, kana mashhuda, ya kasance abun halarta ne. Wato haza mujmalan, wannan an kawo shi a tattare a gu ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, wannan lokacin sallah idan ba ku zo ba ma Allah ya ce shi akwai bayansa da suke halarta, don haka kowa ya ƙoƙari da lokacin sallah ya yi a je a yi sallan nan da shi. Wa naqudu ana fil qur'ani wa na'khudhu ikhwanaha wa nazairaha li tafsiri hadhihi al-aya al-karima. Yanzu za mu shiga cikin alqur'ani sai mu ɗauko wato ɗan uwanta waɗanda suke daidai wa daida da ita, wanda za su fassara wannan aya mai girma. Wa nabda'u fi suratin nuri, a cikin suratul nur aya ta 58, inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Yace mana
ثلاث عورات لكم.
Ya isa nan. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Nur aya ta 58 ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, masu imani fa ake kira, liyasta'zinkumul ladzina malakat aymanukum, bayinku waɗanda kuka mallake su, bayinku, wato su riƙa yin neman izini an za su shiga wajenku, wallazina lam yablughul huluma, da waɗanda ko ba su isa wato mafarki ba, yara ƙanana, minkun daga cikinku, da bayinku da yaranku ƴan ƙanana, idan za su shiga wajenku su yi sallama, su nemi izini, talata marratin, lokata guda uku aka ɗeba musu. Lokaci na farko ya ce min qabli salatil fajri, kafin sallan alfijir. Duk wani musulmi in dai musulmi mumini ne ya san salatul fajri ita ce sallan asubahi. Wa hin taba'una thiyabakum min az-zahirati, a lokacin da kuke aje tufafinku min az-zahirati, na daga lokacin azhar, wato az-zahira, az-zuhur mustaqqim min az-zahirati, lokacin azhar. Kaga wani lokacin wa min ba'di salatil isha'i, sannan bayan sallan isha'i an samu salatul fajri, an samu salatul zahira, an samu wato kuma salatul isha'i. Salatu auratin lakum, wa'annan lokata ne guda uku na wanda kuke sakewa da al'auran ku kada yara da bayi su shigo muku, inji Allah subhanahu wata'ala. Kaji ayan mu ta suratul Isra'i an fa fara fassaranta, an fara ɗauko lokacin ɗaya bayan ɗaya ana kama sunan su ƴan uwa musulmi. Wa fi surati Hudin, a cikin suratul Hud aya ta 114, aya 115, inda qaulihi ta'ala wa aqimis salata tarafayn nahari.
وأقم الصلاة طرفين وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Ya ce mana.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Eh mana.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis salata, Suratu Hudu kenan. Ka tsaye da sallah ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa aqimis salata, ka tsaye da sallah ya kai mai sauraron karatu, wa aqimis salata, ka tsaye da sallah ya kai mai karatu, wa aqimis salata, ka tsaye da sallah kai mumini duk inda kake. Tarafayin nahari, tarafai ya utasiya, tarafayin nahari, gefen rana guda biyu. Duk da Allah zai kawo jam'in su ma ya ce atrafan nahari la'allaka tarda a nan gaban mu. To yanzu sai ya fara cewa gefen rana guda biyu. Gefen rana guda biyu, akwai sallan da daga an yi ta, wato sai rana ta bullo, babu wata sallah a tsakaninsu. Gefen rana guda biyu, akwai wata sallah wanda daga an yi daga ita sai faɗuwar rana take biyowa. Akwai gefen rana wanda wata sallah ce daga rana ta faɗi ita ke biyowa. Wayannan duka suna gefen rana, gab da gab da rana, ƴan uwa musulmi. Akwai asubahi, akwai la'asar, akwai magariba. Wayannan suna gefen rana dukansu gaba ɗaya, duk inda ka juya. Don haka bayan Allah ya kawo tasniyan nan a gabatan sai ya kawo su a ƙarafa kuma jam'i, atrafan nahari, gefen rana. Don haka kenan ƴan uwa musulmi, waɗannan lokata duk gaba ɗaya Allah ya kira su a wannan wuri, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka tarafayin nahari wa zulafan minal layl, sannan kuma idan dare ya shigo sai ku tsaye da sallah. Dan sallan daren nan har yanzu akwai magariba, akwai isha'i, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce innal hasanati, ay innas salawati, lalle sallolin nan, wato tunda an ce aqimis salata kuma an ce innal hasanati, ai innal hasanati, ai kyawawan sallolin nan da aka tsaye da su kamar haka, yuzhibina sayyiati, suna share miyagun ayyuka, suna kankare zunubai, suna gafarta laifuka, suna yuzhibina sayyiati, suna tafiyar da miyagun ayyuka, inji Allah subhanahu wataala. Zalika, ka tsaye da sallah a wannan lokata da Allah ya faɗa, zikira, ai shine zikiri, lizzakirina, ga masu zikiri din, ba wai zikiri wanda za a yi ta dukan ƙirji ana rawa ƙirji na tsagewa ba, a'a, ba shine zikiri ba. In dai kana son zikiri, ga Allahu akbar, ga tasbihi, ga tahmidi, ga qira'an Qur'ani a ciki. Don haka sai ka dage da sallah, inji Allah subhanahu wata'ala. Zalika dhikra lizakirin. Gaba ma ya ce wasbir.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wasbir kuma kai haƙuri ya Rasulullahi akan wannan sallah da aka umurce ka. Wasbir, kai haƙuri kai mai mumini musulmi duk inda kake akan wannan sallah, kai ta sallan ka, kar ka damu da kowa, kar ka damu da tsangwama mai tsangwama. Fa inna Allah, lalle Allah da ka tsayar masa wannan addini, la yudhi'u, bai tozartar da, bai lalata ajral muhsinina, ladan masu kyautata aiki irin wannan. Allah zai baka ladanka. Wa fi surati Daha, a cikin surati Daha, aya 130, aya 131, aya 132, inda qaulihi ta'ala, fasbir ala ma yaquluna.
واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Ya ce
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah ya ce fasbir, kai haƙuri ya Rasulullahi, ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗa ɗin nan, suna zagin ka, suna maka izgili, suna maka ta'annuti iri iri. Kai rabu da su, Annabi Muhammadu, kai haƙuri. Wasabbih bihamdi rabbika, ka tafi kai ta sallah da kana sallah, kana tasbihi, kana gode wa Ubangijinka. Subhanallahi wa bihamdihi, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sabbih isma rabbikal a'la, ko fasabbih bihamdi rabbika, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ka je kai ta yin su ya Rasulallahi, ka je kai ta yin su ya Rasulallahi. Kana ruku'u kana yi, kana sujjada kana yi, kana karatun Qur'ani. Za ka yi wannan aiki qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, salatul fajr ta dawo, wa qabla gurubiha, da gab da faduwanta, sallar asar ta dawo. Kai, wa min ana al-laili, haka idan dare ya shiga kuma, magariba, isha'i.
Duka wasabbih bihamdi rabbika, kai ta tasbihin nan game da godewa Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi wa qabla gurubiha, sannan kafin gab ta faɗi. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa min ana illaili, haka nan idan dare ya shigo, wasabbi, ka tafi kai wannan addini, wa atrafan nahari, gefen rana ɗin nan dukansu guda uku da muka lissafa shine Allah ya kawo su a nan jam'i. Wa atrafan nahari, da gefen ranan nan duka da aka ambata maka a baya, ka je ka tsaye da wannan aiki, ‘yan uwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana wannan aiki, Annabi Muhammadu, idan kana wannan aiki, ya kai musulmi mumini, idan kana wannan aiki, la'allaka tarda, tabbar tarda za ka yadda da sakamakon da aka baka. La'allaka, tabbas kai, tarda, kai da kanka za ka gamsu da sakamakon da za a baka in kiyama ta yi. To idan baka wannan aiki, wa zai baka wannan sakamako? Yace kuma wala tamuddanna aynaka.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tamuddanna aynaka, tafi kai ta wannan aiki ya Rasulullahi, kar ka karkatar da idanunka, kar ka mika idanunka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, zuwa ga abin nan da muka ni'imta su da shi, nau'uka daban-daban, ga dukiya, ga jin daɗi, ga komi, kar ka mika ido ka kalle su ko kai hasada ko kai bakin ciki da su. A'a, manzon Allah, wannan ibada da ka tsare kai ta yi, wannan abun zaharatal hayatid duniya, ai hure ne na rayuwar duniya, yanzu yayi fure yayi kyau, gashi nan ana sha'awa, kafin a jima ya kaɗe ya zube a ƙasa, zabulat, ta riga ta zube a ƙasa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Linaftinahum fihi, mun ba su wannan abu rayuwar duniya mu jarrabe su a cikin mu gamsu za su mana aiki ko ba za su yi ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa rizqu rabbika, ai arzikin Ubangijinka da za ka samu ranar kiyama, Annabi Muhammadu, ka samu aljanna, ka samu ‘yan matan aljanna, ka samu ni'iman da duk ba a taɓa ganin ta ba sai a rannan, in ji Allah. Ya ce khairun, ai shi yafi akan wannan abun duniya, wa abuqa, shi yafi wanzuwa, domin na abun duniya yana karewa, amma wancan baya karewa. Don haka sai ya ce wa amur ahlaka.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Ya ce mana
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Malam, Allah ya ɗinke bakin masu zaton fasbir alama ya quluna wa sabbi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-layli fasabbi wa atrafan nahari la'allaka tarda. Allah ya yi ɗinke bakin su. Akwai masu cewa su ba sallah ba ne. A'a, sallah ce. A ciki ne Allah ya ce to wa amur ahlaka bis salati. Wannan sallah da muka gwada maka yanzu a cikin ayoyin nan, ya Rasulullahi, ka umurci iyalanka bis salati da wannan sallar din. To haka wa zai fito wannan ya ce mana ba sallah? Sallolin nan da Allah ya lissafa su ne ana. Yace wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalanka da yin wannan sallah. Kai kuma kanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wastabir alaiha, ka jure, ka yi haƙuri akan ta, ka dage da ita wannan sallah, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Malam, kaji abin da Allah ya faɗa, inji Allah subhanahu wataala. La nas'aluka rizqa, kai ta wannan sallah, kai da iyalanka ka umurce su da wannan salloli. La nas'aluka rizqa, in an tsaye da kiyama ba zan tambaye ka arziki ba. Ni dai Allah ba zan ce a yaya ka samu miliyan kaza ba ka kawo min kaza ba. Sannan kuma mutum ya mutu bai arziki ba, Allah ya ce ba zan tashe ka in tambaye ka don mi ka je duniya ka dawo ba kai arziki ba. A'a, nahanu narzuquka, ai mu ke azurta ka, duk abin da muka baka a duniya in dai an yi aiki da shi shike magana ta kare, ai Allah bai tambaya ba. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshe dai mai kyau shine gidan aljanna, ya tabbata littaqwa ga masu tsoron Allah. Wa fi surati Qaf aya 39 aya 40 inda qaulihi ta'ala fasbir ala ma yaquluna.
واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna.
ومن الليل فسبح وأدبار السجود.
Fasbir ala ma yaquluna, ya Rasulullahi, kai haƙuri dai ala ma yaquluna, akan abin da suke maka na zagi na izgilanci. Ka tafi kurun fasabbi bihamdi rabbika, ka je kai ta tasbihi game da godewa Ubangijinka. Wannan lokacin sallah maza ka je kai ta yin su. Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka fara wannan aiki qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, shine salatul fajri.
Wa qabla al-ghurubi, kafin gab ta faɗi kuma shine la'asar, ka je ka ta sallah ya Rasulullahi. Wa min ana al-layli ko wa min al-layli, cikin dare kuma in ya shiga magariba, isha'i, fasabbih, kai tafi ka je kai wannan tasbihi kana sallolin nan. Wa adbara sujudi, sannan da wasabbihu, fasabbihu, kai masa tasbihi, wa adbara sujudi, a bayan kowace sujada. Anan ana so musulmi in goshinsa ya je ƙasa, da ka riga ka kafa goshin a ƙasa, to magana ta ƙare, ka riga ka yi sujada, yanzu kana bayan sujada ne, ya rage ka gama ta ka ɗago kurum. To da goshinka ya taɓa ƙasa, in ji Allah, kai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, shine sabbihisma rabbikal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko subhana rabbi, subhanallahi wa subhana rabbiyal a'la, ko subhanallahi wa bihamdihi. Duk abin da ka faɗa Allah ya karɓa in ka kafa goshi. Fasabbihi wa adbara sujudi, bayan kowane gurbi kai wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala, gurbin kowace sujjada. To ana so wato idan kai tasbihohin nan, to kuma ka roki abin da kake so a cikin wannan sujjadodi da ka kafa goshi kana dab da Allah kusa kusa, sai ka roƙi alherin duniya da na lahira bayan kayi wa Allah tasbihi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wayannan su ne lokatan sallanmu. Wa hadhihi hiya awqatu, huwa awqatu salati, awqatu salati lil mu'minina allati haddadaha Allah fil Qur'ani. Wannan su ne lokatan sallah ga dukkan mu'minai wanda Allah ya kayyade ta a cikin Alqur'ani, li ida'i salati fiha, don ba da sallah a cikin ta. Wa man addal fara'iba kharija hadhihi al-awqati amdan fala salata lahu. To duk wanda ya kuskura kuma ya yi sallah ba cikin wayannan lokata ba, bayan sun fita da gangan ko kuma bayan a kawai gashi nan, to wannan bai da sallah. Allah lokatan nan ya kayyade mana, idan ba mu yi ba ya riga ya tashi daga jiran da za mu gana da shi. Inda qaulihi, li qaulihi ta'ala fi suratul nisa'i aya 103, Allah ya ce fa idza qadaytumus salata.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Yace
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Yace mana
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Idza qadaytumus salata, idan kun gama sallah, wannan za ta dawo a cikin sallan tsoro da idan Allah nan gaba, fasali na gaba. Fa idza qadaytumus salata, idan kuka gama sallan nan, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ku ambaci Allah kuna tsaye ko kuna zaune ko kuna kwance ta haƙarƙarin ku, maza ku ta roƙon Allah ku subhanahu wa ta'ala. Fa idza ma'anantum, idan natsuwa ta same ku, yanzu ba ma lokacin tsoro ba ne, to fa aqimus salata, ku tsaye da sallan nan, ku cika ta inda Allah ya baku ita. Inna salata, domin lalle ita sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance akan mu'minai, kitaban, wato farillan ne, ai faradan shine ma'anan kitaban a nan. Akwai kitabu kitabu da yawa waɗanda suke nuna farille. Kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum alqitalu, kutiba alaikum idza habara ahadakumul mautu. Sune Allah yake kiran su alfifi abinan kutubun qayyima. Don haka dokoki iri iri. Al inna salata, lalle ita sallah, kana ta kasance, alal mu'minina, akan mu'mine, kitaban, dole ne, mauquta, kuma ismul maf'ul wanda aka mata lokata. Kar ka yi sallah ba lokacinta ba. Wannan za mu zo, wannan bayani yana can gaba insha Allah, za mu sashi a cikin wato sallan tsoro wanda za mu zo insha Allah rabbi. Wayannan su ne abubuwan da muke yi a cikin sallah. ‘Yan uwa musulmi, to kuma ku ji yanda muka aka jero yanda adadin sallan mu yake, yanda adadin kallon alƙiblan mu yake. Nan yanzu za mu shiga sallah insha Allah rabbi a fasali na gaba wanda za mu yi bayanin sallah, mu ga a yaya lissafin sallan mu ya zo. Magariba muke mata uku, isha'i muke mata huɗu, wato asuba muke mata biyu, la'asar muke mata huɗu, magariba muke, isha'i muke mata huɗu, azhar muke mata huɗu, la'asar muke mata huɗu. Dan haka ashe kamar yadda na gaya muku, manzon Allah tun da ya kafa kafarsa a masallacin Makka yayi sallah, tun da ya kafa kafarsa a masallacin Madina yayi sallah, to malam har yau sallah bata yanke ba. Yanda muke yin ta nan haka muke yin ta, haka kuma take. Dan uwa musulmi, In kuma lokaci ya yanke, aka samu shekara 100 ko 50, kai ko shekara 10, kai aka samu shekara 2 ma musulmi sun yanke kwata-kwata, daga baya suka dawo sallah ta ɓace, to a zo a gaya mana. Don haka yanda muke yin ta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta, tun ran da yayi ta kuma ba a daina ta ba, har yau kafa ba ta ɗauke a Kaaba ba, har yau kafa ba ta ɗauke a masallacin Madinan nan ba da muke zuwa in mun je aikin haji. Don haka ƴan uwa musulmi, wannan sallah tamu, wannan ta Qur'ani da muka kawo muku ita muke yi, ba mu da wata sallah da muke a wajen Qur'ani. Idan ba ku manta ba, masussukan karatu ya ce muku, na ce muku ya kai makamai a wajen gidan wani rediyo, ya kafa su, ya ce ba zai ɗauke su ba sai malamin duniya sun kawo masa hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku yi sallan magariba uku, ku yi sallan isha'i huɗu, ku yi sallan asubahi biyu, ku yi sallan azhar huɗu, ku yi sallan la'asar huɗu. Yana neman hadisin, kuma mun ce masu suka kar ka ɗauke wa'annan makamai, ka kafa su a wurin, ya ce ba zai bar gun ba sai malamin duniya sun kawo masa. Yau ina hadisin? Masussuka kar ka ɗauke su, ka bar makamin a wurin. Kuma ya tara su, wa yaduhu mutamassikatun bizanadiqi, kuma hannayen masussuka suna na akan kunamun na harbin bindigan, ba wai yayi nisa ba ne, a'a ya riƙe kunaman, ai ya tamassaku bizanadiqi, yana riƙe da kunamun harbin na bindigogin na makaman nasa, bai sake ba. Masussuka ka ajiye makamanka, ba wani hadisi, babu hadisin a duniya wanda Annabi ya zo ya ce ku yi magariba uku, ku yi isha'i uku. A ina kuka samu ta? Yanzu ba abun kunya ba ne a ce mutum ya shekara 50 yana sallah, an ce a wani hadisi kake sallah bai san shi ba. Saboda Allah, kuma ka ce kai ba na Qur'ani nan kake yi ba, to kai da waye samo maka sallan ka kenan? Babu dai a hadisi inda aka samu hadisin manzon Allah ya ce ku yi azhar huɗu, ku yi al'asar huɗu, ku yi magariba uku, ku yi isha'i huɗu, ku yi asuba biyu. Babu wannan hadisi, in akwai shi ga mu. Ko da yake wannan filin mana Malam Yahaya ne masussuka, yana nan yana riƙe da makamai, kuma ya aje masussuka kar ka ɗauke makamin da nake faɗa, ya ce ya zo da, ya ajiye Buhari, ya ajiye Muslimu, ya ajiye Muwaɗɗa, ya ce ga su a gabansa kuma ba zai bar gurin ba. Kar ku tsammani yanzu ya bar gun, yana nan a gun har yanzu, ko ba zai tashi ba, kuma hannayensa suna riƙe da bakin bindigan, ba zai bari ba. Yau ina hadisin yake? Babu hadisi ko guda ɗaya a duniya wanda ya ce ku sallan magariba raka'a huɗu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hadisi da kaga an kawo maka sai dai a ce kana Rasulullah, kabar ne, kuma shi ma ba kayyade yawa yayi ba, ba kayyade yawa yayi ba. Ɗan uwa musulmi, don haka aka kana musulmi ka goya wa Kirista baya, wai addinin ka baya cikin Alqur'ani. To wannan adadin lissafi shine adadin lissafin kallon alƙiblan mu, shine adadin lissafin sallan mu sau biyar, shine adadin lissafin farillan sallah da muke yi sau biyar yaumiya a kullu yaumi. Don haka ga lokatan sallah, ga kuma in an shiga masallaci ake yin sallah, sannan kuma za a yi iqama, sannan kuma za a kira sallah. Musulmi ya bar abin da yake tafi wajen kiran sallah, don ba gidanka za a je a bi ka ba. To ganga kuke so mu kada? Har musulmi ya ce babu kiran sallah, ai babu iqama. To ba sai ka je ka zauna ba? Kana marawa kiristoci baya? Ka je ka zauna. Dan uwa musulmi, to don haka wannan shine wato fasali da muka gabatar na yau. Insha Allahu rabbi, sai in Allah ya kai mu kuma za mu zo mu shiga sallan mu gani menene Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani, kamar yadda za mu karanta da ikon Allah. Don haka nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.